Salam. Allah ya gafarta malam. Amin. Allah ya karɓi ayyuka. Malam, dan Allah menene gaskiyar larabgana a musulunci? Sai a ce mana ba a wanka a irin yau, ba a shara, ba a aski, mata kar su kitso, a bar tukunya ko ƙwaryan nono a buɗe. Ya gaba Fulatani ne kenan ko tun da ya ambaci ƙwaryan nono. Bandirawo ne. Me shin wannan yana da asali a addini? Menene daidai ɗin shi kamar yadda ya ce? Daga jin sunan larabgana kasa yana da alaƙa da Laraba ko? Ita wannan larabganan tana da alaƙa ne da Laraba kenan ta ƙarshen watan Safar, watan biyu, wanda mutanenmu suka ɗora mutane akan waɗannan abubuwan da aka faɗa: kar a yi wanka, kar a yi shara, mata kar su kitso, komai a bashi a buɗe da sauransu, kar a bar shi kai a buɗe a kife, saboda wasu abubuwan da ake tunani wai za su faru ko za su sauko na damuwa a cikin wannan dare ko a wannan rana ta Laraba. Yana da kyau mu fahimci cewa addininmu da rayuwarmu ta yau da kullum ba ni ko kai ne kawai zan zauna ko wani zai zauna ya ce ga yadda ya kamata ka yi ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin saninsa da cewa ɗan adam yana buƙatan manhaju haya alladhi yasiru alai, hanyar rayuwa wacce ni da kai da mu da al'umma gaba ɗaya ya kamata mu bi. Allah ya san muna buƙatar wannan, sai ya aiko mana annabawa. Laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist. Daidaituwar rayuwarmu da miƙewarta sambal ba karkacewa tana da alaƙa ne da yadda muka tabbatu, muka haskaku, muka dawwama akan tafarkin annabawa. Annabawan nan da suka tashi zuwa, sai suka zo da Ƙur'ani, sai suka zo da littattafai ingantattu daga wajen mahaliccinsu, domin su littattafan nan su koya mana yadda za mu yi rayuwa. A taƙaice, wannan yana nuna maka cewa ashe rayuwarka akwai yadda ake so a yi ta, akwai yadda ake so ka yi ta. Sannan kuma ko mai za ka yi wanda yake da alaƙa da kar ka yi ko ka yi, to an gama fayyace maka zance, an gama yin bayani. Ba ka jiran wani ya zo ya ce maka ga yadda za ka yi, matuƙar yana da alaƙa ta kai tsaye da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala da manzansa suke so a aiwatar. Gaza fahimtar wannan shi yake kai al'umma zuwa ga bata. Kuma al'ummomin baya, Yahudawa da Nasara, tafarkin da suka bi kenan suka ɓace. Lokacin da suka yadda cewa akwai wasu a cikin al'umma da za su shar'anta ko su ce musu su kaza su bi. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce da su: am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Yanzu su suna da wasu mutane da suke girmamawa, suke martabawa, waɗanda suke ganin sun kai su yi tarayya da Allah Subhanahu wa Ta'ala wajen shar'antawa da nuna ma al'umma abin da ya kamata su yi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan lafazin da ya ambata lafazi ne na fushi, lafazi ne na jan hankalin mutane. Shi yasa ya ce walaula kalimatul fasl laqudiya bainahum. Masu yin irin wannan badin tun jiya da shekaran jiya Allah Subhanahu wata'ala ya riga ya yi alkawarin cewa za a ɗaga kafa ba, da an dulmiyar da su, da an ɓadda su a bayan ƙasa. Amma wa inna zalimina lahum azabun alim. Ashe ƙirƙiro wani abu a cikin addini wanda bai da asali bayan kasancewarsa bid'a zalunci ne, bi mantuqi hadhihi al-aya wa inna adh-dhalimin. Hakanan Allah Subhanahu wa ta'ala ya aibata ma Nasara a Kan yadda suke kirkiro wani abu su danganta shi da addini wanda Allah subhanahu wataala bai ce su yi ba. Wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Dama duk sanda mutum ya dora ma kanshi abin da ba dora masa ba, ba yadda za a yi ya dace da yin daidai. Rahbaniyatan ibtada'uha. Hakanan Yahudawa suka kirkiro kaza, sai a ce misali duk dabbar da duk raƙumar da ta haifi 'ya'ya guda biyar, ta jero mata mata, misali maza maza, sai na biyar ko na shida yaron da ta haifa sai ya zama mace, to shikenan duk matan duniya ba za su ci naman wannan dabbar ba, ba za su hau wannan dabbar ba, an haramta musu. Bahira kenan. Ko kuma sai kaga sun tsaga kunnanta, alama ce da cewa wannan ita ce bahira. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la yaqilun. Ko kuma a ce duk lokacin da aka samu wata tinkiya, aka samu wani abin nan rago ko wani bunsuru misali, ya yi sanadiyar ɗaukan ciki har sau bakwai, to shi yanzu ya kuɓuta, hama zaharahu, ya kare bayan shi daga a haushi, ya yantu. Sau da haka sai dai a bashi ya ta yawo a cikin gari, ba wanda ya isa ya taɓa shi, ya zama muƙaddas, ana tsarkake shi. Duk martani ga waɗannan ayyukan shine Allah subhanahu wataala yake cewa qul a'adhakaraini harrama amil unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn nabbi'uni bi'ilmin in kuntum sadiqin. Duk a kan jahilci ne, babu gaskiya. Saboda haka wannan shimfiɗan na yi ta ne domin ta zama fitilar da za ta haskaka mana akan abin da ya shafi abin da za a ce a yi ko kar a yi a addinance. Kana buƙatar ya zama na kana da madogara, kana buƙatar kar ka motsa sai an ce ka motsa, kar ka tsaya sai inda aka ce ka tsaya. Cewa akwai wata rana mai kaza mai kaza kar ai kaza, sai a ce to ai wannan gaibu ne. Gaibu kuma dole sai an sanar da kai. Daga ina aka samo wannan? Idan babu, to a bar mutane su yi rayuwa rayuwarsu cikin sauƙi har sai an samu wani abin da yake da tabbaci daga Qur'ani ko hadithan manzon rahama sallallahu bisa fahimtar magabata, daga nan sai a ci gaba da tafiya. Wani zai iya cewa ya haka ya duka duk abin da mutum zai faɗa, hanyar hutu a rayuwa a addinance ita ce a koma masdaran al-mawthuqan, ma'ana source, maɓuɓɓuga na ilimi, maɓuɓɓuga na shari'a waɗanda suke babu kura a kansu, shine littafin Allah da hadithan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kuma al'umma ba za ta gushe tana cikin wahala ba matuƙar wani daga cikin mutane zai ƙirƙiro wani abu ya ce wannan shine addini, wannan shine abin yi, to mun dinga shiga cikin wahala kenan. Amma in muka koma ta farkin magabata bisa koyarwar manzon rahama sallallahu, sai mu samu hutu. Duk abin da mutum ya zo da shi ya kasance authentically yake yi, ma'ana abin da ya samo shi ne daga tsabtatacciya nagartacciyar hanya. Ranar tashi alkiyama in aka tambaye shi me yasa ka yi kaza, ya Allah ya zo a cikin littafinka, ya manzanka sallama ya zo cewa kaza kaza, shikenan ka kuɓuta. Allah ya samu dace. A majalisin da ya gabata na 15 mun tsaya a babi na 10, wanda a cikinsa malam yake cewa alalaita shababa ya'udu yawman fa atadabbara qawla Allah azza wa jal, ina ma da samataka za ta dawo. Algafarta malam, in ta dawo me za ka yi? Ce daga cikin abubuwan da zan yi in na samu dama shine in tirke kaina in yi ƙoƙarin fahimtar suratul Nasr. To ni da kai yanzu fa muna da wannan damar. Yanzu gashi malam yana cewa ina ma da zai samu damar, kuma damar ba zai ƙara samun ta ba har abada tun da ya bar duniya. Amma kai kana da numfashi, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya dada shi, Allah ya ɗaukaka martabarsa. To kai kana da dama, To shin ka fahimci Suratul Nasr? Shin ka turke kanka ka fahimci saƙonnin da Suratul Nasr take ɗauke da shi? Ɗauke da su? Shin ka fahimci abin da ɗaya daga cikin, kamar yadda malam ya ce, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallama ya fahimto cewa wannan surar ta zo ne litukhbiran nabiyya sallallahu alaihi wasallam an qurbi ajalihi wa dunuwi mautihi? Ta zo ne a matsayin saƙo na musamman wanda saƙon yake sanar da manzo Allah sallallahu cewa ka kusa barin duniya. To idan an kusa barin duniya, me ake yi? Sannan na biyu, manzon rahama sallama da aka sanar da shi cewa ya kusa barin duniya, me yayi? Shine malam ya faɗa, ya ce to tun daga nan manzon Allah sallama sai yawan tasbihinsa ya ƙaru. Kaga wannan shine saƙon da malam yake so ya isar maka. Kai dattijo ne wanda shekaru sun ja, to ai definitely ko shakka babu ka kusa barin duniya. To ya tasbihin ka yake? Kana yawaitawa? Ga manzo Allah sallama babu zunubin jiya, babu na gobe, babu, amma da ajalin ya zo sai tasbihi ya karu. Ko kuma saurayi ne kai ma ajalinka ya kusa. Me ke tabbatar da ajalinka ya kusa? Baka san sanda zaka tafi ba. To duk abin da yake a ɓoye zai iya zama yanzu yanzu, zai iya zama an jima, zai iya zama gobe. Saboda haka ya kusa. To kai ma kana buƙatar ka lizimci tasbihi. Me yasa? To yanzu ni da kai sai mu yi tambaya: me yasa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya lizimci tasbihin? Sannan a matakin farko, me yasa aka ce masa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir? Kamar ana so a ce da kai, bawan Allah, akwai wasu sirrurruka, ma'ana sirrori masu tsada, masu daraja a ƙarƙashin tasbihi. Tasbihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim, kalmomi masu daraja wanda Allah subhanahu wataala yake tsananin martabawa da ƙauna, kalmar da take ɗauke da girmama Allah da zubewar zuciya a gabansa da rinsunawar ka a gabansa, subhanallah, tare da hararo mulkinsa da ikonsa, tare da tsabtace shi daga duk wata siffa wacce akwai tawaya a cikinta, tare da yabansa da girmama shi subhanahu wa ta'ala. Subhanallah wa bihamdi. Shi yasa lokacin da Yunus yake cikin cikin kifi, me ya ce? La ilaha illa ant subhanak inni kuntu min zalimin. Da a ce akwai wata kalma ko wani lafazin da ya fi waɗannan lafazan saurin a taimaki Yunus, da Allah ya masa ilhama ya ambace shi. To amma saboda martabar wannan kalmar, ta ƙunshi tauhidi, ta ƙunshi kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, ta ƙunshi juya ma, ta ƙunshi mantawa da kowa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, ta yadda da ce, ta ƙunshi yadda da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai zai fitar da ni daga cikin damuwata. Ta ƙunshi cewa ya Allah, ni gajiyayye ne, ban da tsimi, ban da dabara, sai da taimakonka, la haula yi wala quwwata illa bika rabbi wa khaliqi. Ta ƙunshi cewa ya Allah, waɗanda suke ganin suna da ƙarfi za su iya wani abu, Allah bana ma tuno su saboda ba sa iya mun komai sai kai, subhanaka subhanaka wa ta'alait. La ilaha illa ant, wannan kalmar ta ƙunshi kusowar zuciya. Shi yasa ka ce la ilaha illa anta, tukhatibu rabbaka liqurbika ilai, kana ganawa da Allah mahaliccinka saboda kusantowar zuciyarka. Bai ce la ilaha illa huwa subhanahu inni kuntu minadh zalimin ba. La ilaha illa anta, na kusanto, na matso, na zube, na kawo kaina, ya Allah a share mun hawaye. Irin waɗannan lafazan Allah subhanahu wata'ala yana son su, yana martaba mai yin su, yana farin ciki da addu'ar mai yin su, kamar yadda za mu zo mu ji a babi na gaba, babin Fatiha insha Allah. Subhanak inni kuntu min zalimin. Yunus yake cewa tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Tsarki, wani irin tsarki?
Tsarki a wajen siffofi, tsarki a wajen ayyuka, tsarki da ake samu ga duk wanda ya kusanto gare ka. Ashe gwargwadon kusancinka ga mahalicinka, gwargwadon tsarkin da za ka samu, gwargwadon nesantarka da Allah da abin da Allah ya aiko da littafinsa da maganganun manzansa, gwargwadon rashin tsarki. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa waɗanda ba su yi imani ba aka siffanta su da cewa najasa ne. Innamal mushrikuna najasun. Su kuma muminai fa masu tsarki ne, saboda me? Kusantar maɓuɓɓugar tsarki subhanahu wa ta'ala. Subhanaka inni kuntu min zalimin. Sai ka tabbatar da cewa ya Allah, wannan abin da ya same ni yana da alaƙa ne da yin ba daidai dina ba na jiya da shekaran jiya. A cikin wannan lafazin akwai neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, akwai al-i'tirafu bil dhanb ko bil khata, akwai yarda na kai tsaye na cewa ya Allah, na yi ba daidai ba. Kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so kenan daga wajen bawansa wanda ya yi ba daidai ba. To wannan lafazin na Yunus, me ya faru da bayan ya ambace shi, ya yi furuci da shi, me ya faru? Rige-rigen mala'iku wajen ƙoƙarin su tseratar da shi saboda girman kalmar da ta fito daga bakin shi, tare da tsabar kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da yarda da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ne kaɗai zai fitar da shi. Ina shiga cikin damuwa, kana shiga cikin damuwa, muna samun kanmu a cikin halin ƙaƙanikayi. To abin tambaya, so nawa muke tasbihi? So nawa muke tasbihi? Gashi Allah subhanahu wataala ya baka labarin cewa Yunus alaihi salam lokacin da ya samu kanshi a cikin damuwa tasbihi yayi. Manzon tsira sallama da ajalinsa ya matso, sai aka ce masa yayi tasbihi. Kai kuma yanzu baka kana cikin damuwa kuma baka san yaushe ajalinka zai zo ba. Ashe kana buƙatar ka lizimci tasbihi, ka lizimci tasbihi a iyakan yinka. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falaula annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Ba dan Yunus ya lizimci tasbihi ba, to wallahi al'azim da ya lizimci ko da ya dawwama a cikin cikin kifi. Wannan satar ansa aka baka da ni gaba ɗaya. Duk sanda wata damuwa ta yi maka yawa, ka ruguza ta da tasbihi, amma zuciyarka ta cika da ganin girman Allah da rinsunawa a gaban shi da yarda da cewa shi kaɗai ne mai yi, tare da ganin jalalarsa da kamalarsa da ƙudurarsa da izzarsa. Idan aka samu wannan, to tasbihinka na kalma ɗaya ya isa ya canza yanayin da kake ciki daga mummuna zuwa kyakkyawa cikin ƙanƙanin lokaci. Ma bai na ƙarfati ainin wanti ba hati ha yuqallibu Allahu min halin ila hali. Kafin kyaftawa da bismillah sai kaga halinka ko halin da kake ciki ya canza. Darajar tasbihi a ƙarƙashin fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba tana ƙara bayyana in ka tuna cewa duwatsu da sauran halittu waɗanda suke tare da kai, dabbobi, duka tasbihi suke ma Allah subhanahu wa ta'ala. Domin a ɗan fasa maka ka tabbatar haka ne, shine sai aka samu a rayuwar wasu daga cikin annabawa duwatsu sun yi tasbihi, a rayuwar Dawud dutse ya yi tasbihi, a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi duwatsu sun yi tasbihi a yatsunsa. Ma'ana wani abu ne da yake faruwa kullum baka sani ba, sai aka yaya labulan domin ka ji ka sani, sai aka mai da labulan aka rufe, amma abin yana nan, tasbihin yana nan. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Komai yana tasbihi, kai ne baka ganewa. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fi samawati wa man fil ard wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wad dawabu wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al'adab. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin, da makamantan irin waɗannan ayoyin waɗanda suke tabbatar da tasbihin halittu ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kai bawan Allah kana me? Ka lizimci tasbihi.
Tasbihi martabarsa tana ƙara bayyana lokacin da wasu daga cikin annabawa suke ma mabiyansu wasiya da cewa ku lizimci tasbihi. Fa'auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Ko wane? Zakariya. Da makamantan irin waɗannan ayoyi ko lafuzza da suke tabbatar da martabar tasbihi. Lokacin da Musa alaihi salam ya nemi agajin Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarfafe shi da ɗan uwansa Harun, daga cikin dalilan faɗan ko dalilan neman wannan alfarman sai ya ce kai nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira. Ya Allah, ka ƙarfafe ni da shi domin ya mun allura, ya ƙarfafe ni, mu ƙarfafi juna wajen yawaita tasbihi, yawan istighfari, yawan ambatanka. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa tasbihi da yawaita ambatan tasbihi da yawaita ambatan Allah subhanahu wata'ala suna samar da al'uns billah, wata natsuwa, kwanciyar hankali, walwalan zuci, murmushin zuci, natsuwar gabbai da jin daɗi ga duk wanda yake yawaita tasbihi. Nashi daban ne da na wanda baya tasbihi. Ibn al-Qayyim yake cewa an duba an ga abin da yake samar da irin wannan al'uns ɗin, natsuwar zuci da kwanciyar hankali, su ne abubuwa guda uku. Na farko, dawamu dhikr, yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, sidqu mahabbatillah wa mahabbati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, tsananin san Allah so na gaskiya da san manzansa. Na uku, ihsanul amal, kyautata aiki. Duk wanda Allah ya taimake shi ya siffanta da waɗannan siffofi guda uku, to yana rayuwa ne a wata aljanna, wata ni'ima, wata falala wacce ba wanda yake sanin wannan aljannan da wannan ni'imar sai wanda ya shige ta. Allah ya azurta mu. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da suka rage ba mu ambata ba kenan a cikin babin da ya gabata na suratu An-Nasr, ko babin da malam ya kulla akan zurfafa tunani akan suratu An-Nasr. Sako na ƙarshe mai matuƙar muhimmanci a ƙarƙashin babin tasbihi, a babin zikiri, yana da kyau mu gane cewa duk lokacin da gaba ta shagaltu da saɓan Allah, to zai yi wahala wannan gabar kuma ta ji sauƙin bauta ma Allah. Mun fahimta? Duk lokacin da gaba ta shagaltu da yawan saɓo, to zai yi wahala wannan gabar kuma ta riƙa jin sauƙin bauta ma Allah. Saboda haka duk mai yawan ƙarya, mai yawan annamimanci, mai yawan gulma, zai yi wahala ya riƙa jin sauƙin zikiri da saurin tasbihi da sauƙin karanta Ƙur'ani. Saboda me? Da harshen da zai bauta ma Allah da tasbihi da istighfari da tahmidi, tamjidi, tahlili, to ai da wannan harshen ne yake yawaita ƙarya, gulma, annamibanci da watsa ta a bayan ƙasa. So sai harshen ya zama mai nauyi a babin tasbihi da zikiri. Mun fahimta? Kunnuwan da suke yawan jin waƙe-waƙe zai wahala su riƙa jin daɗin Ƙur'ani. Idan da ake amfani da shi wajen kallon abin da Allah bai so, to wannan idan sai ganin alkhairi ya masa nauyi. Hannun da ake saba ma Allah da shi, bayan da za a yi hannun ya yi saurin miƙa alkhairi ko kuma aikata aikin alkhairi. Ƙafafuwan da ake amfani da su wajen saba ma Allah ko aje inda Allah bai so, the same ƙafafuwa za su ji wahala, za su ji nauyin. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, ko har zuwa ƙarshen hadisi. Saboda haka idan kana so ka riƙa jin sauƙin ambatan Allah da tasbihi, kar ka yadda ka riƙa yawaita ƙarya, in ma kayin kenan.
Yawaitawa la mafhuma lahu, ba ana nufin kai kaɗan ba. A kar a yi. Wanda yake yawaita gulma bayan da za a riƙa yawaita tasbihi. Mun fahimta? Wannan wani karatu ne mai zurfi, ba mu da lokaci ballantana mu ambaci alaƙar ambatan Allah a harshe da yadda yake tasiri akan zuciya, sai in wata dama ta samu. قال المصنف رحمه الله تعالى: ألا ليت الشباب يعود يوما فأعلم علم اليقين مقدار عظمة هذه السورة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فأعلم عند قراءتها أنها أم الكتاب، أم القرآن، كما أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه لم ينزل في التوراة ولا في الإنجيل ولا في القرآن مثلها. ولأتذكر عند قراءتها في كل صلاة أنني أخاطب ربي عز وجل ويخاطبني، كما أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ربه عز وجل أنه يقول: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فإذا قال العبد: الحمد لله رب العالمين، قال: حمدني عبدي، إلى آخر هذا الحديث العظيم. فأين كنت غافلا عن هذه النعمة العظيمة؟ وأين كنت غافلا عن قوله صلى الله عليه وسلم في بيان فضل قوله آمين بعدها في الصلاة، كما قال: من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. A wannan babi na 11, malam yake cewa ina ma da samartaka ta za ta dawo. To ala gafarta malam, idan samartakarka ta dawo me za ka yi? Sai yake cewa zan yi ƙoƙarin sani, amma sani na ilmul yaqin, ma'ana ilimin da babu shakka a cikinsa, ilimin da kana ganin abin da ka ilmanci da shi kirikiri, shine ilmul yaqin. Mun sha bayanin bambanci tsakanin ilmul yaqin ko da haqqul yaqin da kuma mene? Ainul yaqin. Haqqul yaqin, ilmul yaqin da ainul yaqin. Haqqul yaqin a faɗa maka maganar da, ko ilmul yaqin ka ilmantu da ilimin da yake haƙiƙa ne, yaƙini ne, babu shakka a cikinsa. Haqqul yaqin, wannan ilimin da ka fahimta ya zama ilimi ne na gaskiya wanda babu ƙura a cikinsa, babu abin da yake ba daidai ba. Sai ainul yaqin, ka ga abin da ka ilmantu a matsayinsa na gaskiya, ka ga yana faruwa a gabanka. Misali, idan yanzu na ce maka misali ina da ₦100 misali, kuma ka yadda da ni, wannan meye sunan shi? Ilmul yaqin, ko na ilmantar da kai. Idan na ciro ka gani, haqqul yaqin, an samu abin da zai gasgata. Ran sanda ka taba kuma fa ya kai matakin ainul yaqin. Ayin ba ana nufin wai sai gani ba, duk abin da zai cire shakka ka gani ka tabbatar ɗarin ce ba 50 ba. Mun gane misali. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce thumma latarawunnaha ainal yaqin. An riga an kai matakin ƙarshe, ana ganin jahannama, ana ganin wuta, ainul yaqin ne. Saboda haka babu shakka, babu yadda za a yi kuma a reverse a koma ba. Malam ya ce wannan sura mai girma Zan yi ƙoƙarin fahimtarta, zan yi ƙoƙarin haskakuwa da haskenta. Wace sura ce, algafarta malam? Ya ce faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, malik yawmiddin. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, ubangijin halittu gaba ɗaya, wanda ya siffanta da rahama da jin kai ga waɗannan halittun da ya halitta gaba ɗaya, mamallakin ranar sakamako, ranar da kowa daga cikin bayi za a yi masa sakayya, za a yi masa hisabi akan abin da ya aikata, kuma zai ga alkhairi ko sharri daidai a gwargwadon abin da ya aikata. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, kai kadai muke bauta maka ya Ubangijinmu mahaliccinmu, sannan kai kadai muke neman agajinka da taimakonka, ka shiryar da mu. Saboda haka shi yasa muke roƙon ka shirya. Wace irin shirya? Ka shiryar da mu zuwa fahimta da bi da dawwama akan tafarkin gaskiya, miƙaƙƙen tafarki. Ya Allah, tafarkin nan dai da kai ni'ima, ni'ima ta musamman ga ma'abota wannan tafarkin, tun daga annabawa da waɗanda suka biyo bayansu, ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah, ba tafarki ko hanyar waɗanda kai fushi da su ko kuma suka zama batattu ba. Malam ya ce fa'alam inda qira'atiha. Yanzu ba wai kawai in fahimci fassarar waɗannan ayoyi na suratul Fatiha ba, akwai abin da zan yi, shine in zurfafa tunani, in tuno lokacin da nake karanta Fatiha cewa annaha Ummul kitab, ita ce Ummul kitab, ma'ana jagora na ƙur'ani, ma'ana surar da ta ƙunshi komai na ƙur'ani, surar da idan ka fahimci saƙon da ta ƙunsa to ka gama fahimtar littafin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ummul Qur'an, kama akhbara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu ya ba da labari cewa an saukar masa da wata sura, wannan surar saboda martabarta a Attaura da Injila har a cikin Qur'ani babu irin wannan surar saboda matsayinta. Sannan kuma ya ce a tazakkar, in tuno lokacin da nake sallah, na kabbarta sallah, na ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, in tuno da hararo cewa ina ganawa da mahaliccina ne. Wannan maganar, jama'a, ta malam magana karatu ne na satuttuka, wallahi al'azim. Tuno da cewa ganawa kake da Allah Subhanahu wataala lokacin da harshen ke yake maimaita ko yake murza Fatiha. Za mu zo mu bayani a gaba kaɗan insha Allah. Sannan wa yukhatibuni, ina magana da Allah Subhanahu wataala, mahalicci na, masoyina, shi ma kuma yana magana da ni. Me ke tabbatar da wannan? Kamar yadda manzo Allah sallallahu ya ba mu labari a hadithi al-qudsi ingantacce wanda ya ruwaito daga mahaliccinsa, Allah Subhanahu wataala yake cewa qassamtu salata baini wa baina abdi nisfain. Sallan nan da kuke yi, na fila raka'a biyu da kuke yi, magariba, isha, la'asar da salloli, na raba ta ne fa gida biyu, ni da bawana. Amma sai ya ce as-sala domin a nuna maka cewa ita kanta sallah gaba ɗaya Fatiha ita ce jagora a babu. Shi yasa as-sala a nan ana nufin Fatiha. Qassamtu sala baini wa, shi yasa daga cikin sunayen Fatiha as-sala, daga cikin sunayenta ash-shafiya, al-kafiya, al-waqiya, al-asas, al-kanz, Ummul kitab, Ummul Qur'an, fatihatul kitab, al-fatiha da sauran sunaye. Kuma kowane suna daga cikin waɗannan sunayen akwai wani sirri ko taska na sirrori na musamman waɗanda suke da alaƙa da Fatiha, wanda idan ka shiga wannan rumbun to ka dinga godiya ga Allah Subhanahu wata'ala kenan, saboda abubuwan da zaka gani na kayan alatu masu sihirta ƙwaƙwalwa da tunanin mai karatu. Allah Subhanahu wata'ala ya ce idza qala al-abd, idan bawana ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala, sai Allah ya ce Madalla da wannan bawan, ya yabe ni ko ya yi mun godiya, godiya ta musamman. Idan ya ce Ar-Rahmanir Rahim, sai ya ce athna alayya abdi. Allah subhanahu wataala zai ce haka. So ɗazu da kai sallah admin kai raka biyu, an faɗa maka haka. An jima ma in za ka yi. Saboda haka yanzu misali wanda ya kabbarta sallah da wannan feelings ɗin, da wannan shu'ur ɗin, da halarto da cewa yana tattauna da Allah ne, kana ganin zai riƙa tunanin Zaidu da Amru da kasuwa da kaza? Ashe ba mu fahimci mecece Fatiha ba. Wallahi azim jama'a, Fatiha, Fatiha, abin da Allah ya taskance a cikin Fatiha, wato karatu ne na illa ma sha Allah. Domin a faɗa maka cewa a cikin Fatiha akwai wasu sirrori da har ka gama rayuwarka ba za ka taɓa kaiwa gare su ba, shi yasa aka ce kai ta maimaitawa. Shin ka taɓa tunani da zurfafa hangen nesa, wai me yasa aka dinga cewa ka karanta Fatiha? Ka kabbarta sallah, raka'ar farko Fatiha. Aka ce maka ma in sallar da babu Fatiha a cikin ta fahiya khidaj, fahiya khidaj, bakwai ni ce bata nuna ba. Raka'a ta biyu Fatiha, raka'a ta uku Fatiha, asuba kayi, azahar kayi, la'asar, magariba, isha, kayi so 17. Kamar ana so a ce da kai a fakaice, kai ta maimaitawa. Kana ƙara maimaitawa ne, wani fyalle mai ƙyalli, wata fuska mai cika ido tana ƙara bayyana maka na fuskokin Fatiha da sirrorinta. Ana so a ce da kai, kamar yadda ka ji an kira ta al'ummu. Ummu asali a Larabci uwa ko? Ita kuma uwa a cikin lafazin ummu akwai fa'idantar da tattaro 'ya'ya su zo su ji ɗimi a wajenta. Ashe Fatiha a nan ne ake tattaruwa a zube a nan din, nan ne maɓuɓɓugar natsuwa take. Ashe ana so a ce da kai duk wanda babu Fatiha a cikin rayuwansa bai da uwa. Ana so a ce da kai Fatiha lokacin da kake yawaita maimaita ta, to kana ƙara samun kusanci ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kusanci ga Allah kuma bai ƙarewa, shi yasa kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa. Fatiha akwai abin mamaki a cikinta. Za ka iya yin shekara ɗaya kana karatu akan Fatiha, wallahi baka gama ba. Fatihan nan dai da kake maimaitawa. Fatiha. Fatiha, duk lokacin da zan yi magana akan Fatiha, wallahi Allah shine shaida, ina rasa ma me zan ce ne, saboda girman abin da Fatiha ta kunsa. Sai kai rasa za ka yi la'akari da lafazi ne, ko za ka yi la'akari da kalmomi ne, ko za ka yi la'akari da balagar da ke ciki ne, ko za ka yi la'akari da yadda aka jera saƙonnin ne. In ka fara alhamdu lillahi rabbil alamin, a surorin da suke kusa ƙul a'udhu ake cewa, ake ce da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙul a'udhu bi rabbil falaq, ƙul a'udhu bi rabbin nas. Amma a nan aka ce alhamdu. Girmanta ya kai Allah ne da kanshi zai faɗi lafazin, ba zai ce ma manzansa ka ce kaza ba. Alhamdu. Na biyu, ka gane cewa yaban Allah da yi masa kirari shi ma sai ka koya saboda ka samu kusanci zuwa gare shi. Alhamd lillahi rabbil alamin. Alhamd lillahi rabbil alamin. Ba a ce lillahi alhamdu rabbil alamin ba, aka ce alhamd. Godiyar ta zama ita ce za ta fara kutsawa cikin kwakwalwarka da zuciyarka da tunaninka. Godiya ga Allah ta zama dokin da za ka su kwana Ka kai birnin sanin Allah. Shi yasa da aka buɗe godiya sai aka ce Ar-Rahmanir Rahim. Sai ka yadda da ni'imar da Allah ya maka na halittarka da samar da kai, to daga nan ne za a dasa ɗan ba na sanin Allah. In ka san Allah, ta yaya za ka san Allah? Ta hanyar siffofinsa da sunayensa. Shi yasa aka ce Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim, mai rahama mai jin kai. Rahamar Allah subhanahu wa ta'ala wasi'at kulla shay, ta gama komai. To amma me yasa aka sakalo kuma Ar-Rahim? Akwai sako kai kuma zuwa ga zuciyarka. In dai ka yarda da rahamar Allah da jin kansa, kai ma kana rayuwa ne a ƙarƙashin rufin rahamar Allah, to ka zama kai ma rahimun bi khalqihi, ka zama mai jin kai ga bayin Allah. So ashe akwai mamaki ga duk wanda zai kullun yana maimaita Ar-Rahmanir Rahim, amma ya zama mai tsanantawa, mai kausasawa, mai zaluntar al'umma. Wannan bai fahimci ma'anan Ar-Rahmanir Rahim ba. Sai ka ce Maliki yawmiddin, tabbatar da akwai sakamako, akwai ranar da za a yi hisabi. Duk wanda ya fahimci Maliki yawmiddin, ba yadda za a yi kaga yana yawaita ƙarya, ba yadda za a yi kaga yana yawaita saban Allah, ba yadda za a yi ta zina, ba yadda za a yi yayi abin da ba daidai ba, saboda ya san akwai ran da Allah zai turke shi a yi masa hisabi. Yawmiddin, ranar sakamako. Ashe idan ka ga mutum yana kutsa ma dajin saban Allah, to har yanzu bai fahimci Maliki yawmiddin, bai iya Fatiha ba, bai iya Fatiha ba. Iya Fatiha ba shine ka rera Fatiha ba, ka fahimci Fatiha. Din daga cikin sirr, wannan yana kaɗan ne daga cikin sirrorin da yasa ake ta cewa kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa. Ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka ce arrahman rahim, maliki yawmiddin. Ashe a nan kaɗai rayuwarka ta isa ta canza. Maliki yawmiddin, kalmomi guda uku sun isa su canza maka rayuwa, sun isa su sa ka riƙa aikata ayyukan alkhairi kuma ka rage na sharri. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah a cikin littafinsa Madariju as-Salikin, littafin da Ibn al-Qayyim yayi kacokam akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan lafazin kawai yayi, ba fa Fatiha gaba ɗaya ba, yayi littafi akai. Yake cewa a daidai nan Fatiha ta ƙunshi wasu al-matalib al-aliya, wasu manya-manyan abubuwa waɗanda kowane mai hankali zai yi ƙoƙarin ya kito su ko ya same su. Al-matlabul awwal, abu na farko shine Ibn al-Qayyim rahimahullah ya ce matlabul hamd, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da sanin Allah subhanahu wa ta'ala wanda aka ambace shi a cikin alhamdu lillahi rabbil alamin. Lafazi na abu na biyu, al-matlabu thani, ar-rahmanir rahim. Wannan lafazin, inji Ibn al-Qayyim, yana sanya zuciya ta natsu cewa kana mu'amala ne da mai rahama, mai jin kai, mai tausayinka, wanda yake son ka da alkhairi. Saboda haka ruga, sheƙa, falfala a guje ka je wajen shi, a nan ne zaka samu natsuwa. Malik yawmiddin shi kuma matsalabi ne wanda yake cewa ka shiga taitayinka, ka bi a hankali, wanda kuma wannan su ne fuka-fukai guda biyu waɗanda ake buƙata na alkhawf war raja. Wa yad'unana raghaban wa rahaban tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. A samu tsoron Allah subhanahu wata'ala, a samu kwaɗayin abin da yake wajen shi. Dole ne a samu waɗannan a cikin zuciyarka. Kuma duka waɗannan abubuwan guda uku da Ibn al-Qayyim ya faɗa, abubuwa ne da suke da alaƙa da abubuwa na zuciya. Ka koma sirrorin Fatiha da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Me dalili, me sirrin da yanzu lafazi ya koma iyaka? Asali in ka kalli lafazin da suke baya, kaman alhamdulillahi rabbil alamin, lafazi ne da ake fuskantar da magana ga wanda baya kusa.
Ba da wanda ake magana da shi ba ne. Misali sai a ce alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Shine ya kamata. Amma to me yasa aka ce iyyaka? Daga cikin sirrorin, wanda wannan shine daidai, daga cikin sirrorin ana so a ce da kai tafiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala tana buƙatar guziri, tana buƙatar abin da za ka yi amfani da su don ka isa wajen Allah. Za ka yi guzirin godiya ga Allah. Godiyar me? Godiyar samar da kai. Ubudu rabbakum alladhi khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. توحيد الربوبية، sanin Allah subhanahu wataala ta ɓangaren sanin ayyukansa. In aka samu wannan, sai a samu sanin Allah, sai a samu yarda da shi a matsayin abin bauta, tare da tsoron abin da zai faru a fagen kiyama, wanda wannan shi yake wajabta bauta ma Allah subhanahu wataala. To da an samu wannan, kana cikin tafiya ne, ka kai matakin iyaka, yanzu ka matso kana ganawa da Allah. Shi yasa lafazin automatically sai ya koma daga lafazin wanda kamar baya nan ya koma lafazin wanda ya kake magana da shi, saboda ka samu guzarin alhamdu, ka samu guzarin arrahmani, ka samu guzarin arrahim, ka samu guzarin maliki yaumiddin, sai ka samu baiwa da falalar iyaka. Mun fahimta? Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, kai kadai muke bauta maka, muke bauta ma. A nan akwai wasu sirrori da yawa. Daga cikin sirrorin akwai tabbatar da cewa duk wanda ya fahimci Fatiha bayan da za a yi ya riƙa riya. Duk mai riya bai gama karatun Fatiha ba. Ƙwarai da gaske, duk mai riya har yanzu bai fahimci Fatiha ba. Duk mai riya kullum yana maimaita abin da ba haka yake yi ba. Yana cewa iyyaka na'budu kuma ƙarya yake. Ka ce kai Allah ka kaɗai kake bauta ma, kuma ka yi abu don neman yardar mutane. Ashe baka fahimci iyyaka na'budu ba. Daga cikin sirrorin, ba kwa ganin an ce iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta mawa, yana fa'idantar da shumuliya, jama'a ku zo mu haɗu mu bauta ma Allah. Fatiha ashe tana tattaro jama'a, Fatiha tana ɗinke ɓaraka, Fatiha tana sa mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ashe akwai sirri a cikin Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa iyyaka nasta'in, wannan lafazin yana fa'idantar da mu cewa gwargwadon yadda ka san Allah, gwargwadon yadda kake bauta masa, gwargwadon yadda za a lulluɓe ka da taimako. Ashe al'umma lokacin da ta juya ma baya, ta juya ma Allah baya da umarninsa, ita ma sai Allah ya juya mata baya. Nasullaha fa nasiyahu. Amma in muka bi dokokin Allah, muka yi abin da Allah yake so, muka bauta masa irin bautar da ya yadda da ita, sai Allah ya kawo mana agaji da taimako. Farkon Fatiha zuwa nan yana koya maka yadda za ka roƙi Allah. Daga alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu, daidai nan. To lafazin iyyaka nasta'in, me yasa tun farko ba a ce suratul Fatiha ayar farko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba? Ko kuma ma me yasa ba a ce ayar farko a Fatiha iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu, ya Rahman ya Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin? Saƙo ne a babin roƙon Allah. In ka zo roƙon Allah, bawan Allah, ka yi godiya ga Allah akan ni'imomin jiya da shekaran jiya da ni'imomin yanzu, shimfiɗar farko. Ka yi ma Allah kirari, ka ambaci siffofinsa da sunayensa, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Sannan Malik Yawmiddin, a samu zubewar zuciya, rinsunawarta a gaban Allah. Allah, ina tsoronka, Allah, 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 Allah. To iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Nan ne in ka faɗi wannan, sai Allah ya ce: "Hadha li abdi wa li abdi ma sa'al." Wannan na bawana ne, kuma an ansa masa, an ba bawana abin da yake so. Mahalicin sammai da ƙasai yake mai da ansa zuwa gare ka, ya ce kar ka damu, shakurminka, an biya maka bukatu. Fatiha, ko kana yin ruqya da ita, kanka na ciwo, zazzaɓi ya rufe ka, ka ɗibi ruwa ka karanta Fatiha kafa 7 ko kafa 9 ko kafa 3 ko kafa 5 ka sha. Kana wannan ba ka yi, har yanzu baka fahimci Fatiha ba ashe, sai paracetamol da Panadol da Adol da wani ma Panadol Extra yake sosai. Wallahi ku tuno da hadithin Abu Sa'id al-Khudri. Sun zo gari suna neman a ba su masauki, a ba su liyafa na bako, aka ƙi. Suka koma gefe can, sai gashi ta Allah ba ta 'yan garin ba, yadda ake cewa, sai ga sarki maciji ya sare shi. Salim, kamar yadda Larabawa suke faɗa, akwai dalili, ba lokaci balantana an faɗa, bi ma'ana alladir. Suka zo, sai gashi kuma an rugo a guje. Kun san baƙo so da yawa yana zuwa da albarka cikin gari. Aka ce a je wajen waɗancan baƙin ko suna da magani. Abu Sa'id al-Khudri ya gyara kafaɗa ya ce: "Eh, zan yi ruqya." Shi yasa ko tafiya kake yi, in ka wuce majalisa, ka wuce mutane, kai musu sallama. Kada ka je motar ka ta faci a gaba su wuce su ce ɗazun nan ya wuce, wallahi ka ko kallon mu bai yi ba, saboda haka ku ƙyale shi. Ka riga gaida mutane Allah, ko ba dan bayan ladan sallama, ko din baka san me zai faru ba. Shikenan, Abu Sa'id al-Khudri ya zo ya karanta Fatiha, ya ce to kai sharaɗi ma yanzu ba neman wajen zama muke ba, sai an bani lada. Ka ce kar ka damu, za mu baka wani adadi mai yawa, 50, 70, 100 na akuyoyi da tumakai. Ya ce to yanzu kuwa. Ya karanta Fatiha ya tofa, sai gashi kamar an cire zare daga cikin gari, an cire ciwon, kawai sai ya miƙe. To da yake 'yan makarantar manzo Allah sallallahu ne, ba su yadda su ci kwabo ba sai sun samu stamp na Annabi sallallahu. Ina wanda yake cin dukiyar da bai san daga wace alƙibla ta fito ba? Aka koma aka ce ba abin da za mu taɓa, ba rabo, sai mun koma wajen Annabi sallallahu. Aka zo wajen Annabi sallallahu, manzo sallallahu yayi dariya, yayi murmushi, murmushi na jin daɗin cewa Abu Sa'id al-Khudri ya fahimci Fatiha. Sai ce: "Wa ma adraka annaha ruqya?" Su'al ta'ajjub. Ya aka yi dama ka sani, ashe karatun ya zo nan? Manzo Allah sallallahu ya ce ku ci ku more, ni ma a bani rabona, domin ya tabbatar da cewa daidai suka yi. Sau da haka ka ga mutum an rasa gane ciwo, zazzaɓi ya rufe ka, kuma ba za ka karanta Fatiha ba. Ibn al-Qayyim rahimahullah yake faɗa, yake cewa a tafiyarsa ta hajji da yayi, wanda a cikin wannan tafiyar ya rubuta littafinsa na Zadul Ma'ad, yake cewa akwai lokacin da ya samu kanshi a garin Maka, sai ya dinga wani tsananin ciwon kai da ya rasa gane alƙiblarsa. Ya ce wallahi abin da ya dinga yi shine kawai sai ya ɗibi ruwan Zamzam, sai ya karanta Fatiha kafa 7 ko 9 a cikin ruwan, sai ya sha. Sai yake cewa na ina ganin abubuwan ban mamaki na saurin warakata da nake samu bayan shan ruwan nan. Ya ce tun ina yi ɗaya, biyu, uku, sai na ga duk sanda na yi zan warke. Sai na fara faɗa ma mutane. Su ma mutane da na dinga faɗa musu, sai suka dinga yi mun bishara cewa in sun yi fa suna warkewa. Amma ya akwatin zuciyarka yake sanda kake karantawa? Ka yi tare da halarto tattaunawa da mahaliccinka, tare da sanin girmansa, tare da halarto buwayarsa da izzarsa da mulkinsa, da rinsunawar zuciya da tsoronsa, da cewa iyaka na abudu, ya Allah, bana tuno maganin kai ne nike neman ka warkar da ni. Ka sha ka gani, zaka ga abin ban mamaki. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Kana roƙon Allah shiriya, kana neman Allah ya ɗora ka akan tafarki. Ya Allah, na yadda da hanyarka ita ce hanya mai bullewa. Ya Allah, ni duk abin da Nike so a rayuwar nan bai wuce in samu shiriyarka ba. Wannan lafazin na ihdina siratal mustaqim, in ka alakantar da shi da farkon sura, yana nuna maka ashe alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, malik yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duka suna mamaye hidima. Me suke mai hidima? Ihdina siratal mustaqim. Ashe ka san Allah, ka san Qur'ani, ka san hadisi, ka san kaza, to a samu ihdina siratal mustaqim, a samu shiriya. In ba a samu shiriyar ba, an samu matsala. Wani zai ce, to Fatihar tun farko alhamdu da aka san Allah ba aka yi bauta masa, da aka san sunayensa da sifofinsa, ba a samu shiriya ba? An samu shiriya, amma ba ambace ta ba. Saboda haka wannan shiriyar ita ce shiriya 'yar asali wacce aka yi mata stamp. Shiriyar farko na godiya ga Allah, eh, shiriya ce, amma da za ta kai ka zuwa shiriya ta biyu. Kuma shiriyar farko ba za ta zama shiriyar gaskiya ba har sai an samu ta biyu. Kaɗan daga cikin abubuwan ban mamaki na Fatiha kenan, jama'a. Sai ka koma babin tartibin yadda aka jera. Muna da lokaci? To in ga laifin masu lokaci ne, ba laifina ba. To ina ganin zai yi kyau a ƙara sako a majalisi na gaban Allah ya kai mu, sai mu ƙarasa wasu ɓangarori daga cikin abubuwan da suka shafi Fatiha, wanda yana da kyau. Wasiyan da zan mana, mu yi ƙoƙari mu gina zumunci tsakaninmu da Fatiha. Jama'a, ka gina zumunci. Wallahi Fatiha tana sa farin ciki, tana sa natsuwa, tana tafiyar da damuwa, tana sanya izza da kuwa. Duk wanda ya fahimci Fatiha, wallahi zai girmama kowa, amma baya ganin sa wani abin tsoro kowaye shi. Kana cewa Ar-Rahmanir Rahim, Malik Yawmiddin, sannan ka riƙa ganin wani yana firgita ka, shi waye? Quwwa wa sidqul azima wa rabatatul jash take bayarwa, ƙarfin zuciya da taurarewarta akan gaskiya. In ka fahimci Fatiha, wannan kaɗan ne daga cikin sirrorin da yasa aka ce kai ta maimaitawa. Saboda haka da ka kabbarta sallah, ka tuno da wasu daga cikin waɗannan ɓangarori. Sallar da aka tuno da waɗannan ɓangarori lokacin da ake karanta fatiharta, to ita ce sallan da tanha anil fahsha'i wal munkar. Ita ce sallan da in ka kabbarta ta sai ka ji ka rage nauyi, kamar da ka ɗauko wani dutse ne, yanzu da kai sallah ka ji natsuwa. Saboda me? Ka gana da mahaliccinka. Mun fahimta? Allah ya azurta mu da fahimtar Fatiha. Aka ce fa walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Allah ya fahimtar da mu Fatiha. Allah ya azurta mu da kusantar sa subhanahu wa ta'ala da ilimin da ya sanar da mu ko zai sanar da mu a cikin ilimin Fatiha. Allah ya ba mu, ya sanya mu daga cikin waɗanda Fatiha za ta ceta ranar tashi alkiyama. Ya Allah, muna ƙaunar wannan surar taka. Ya Allah, mun san kana son Fatiha, shi yasa muke santa. Ya Allah, da ka zaɓi Fatiha ka ba manzanka kyautar da ka fifita shi da ita, ya Allah, tana da daraja a wajenka. Ya Allah, ka bayyana albarkar Fatiha a cikin rayuwarmu. Ya Allah, ka sanya Fatiha ta zama tsanin da za mu kusance ka. Ya Allah, ka sanya Fatiha ta zama kariya gare mu a cikin rayuwarmu. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, arrahmanir rahim, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.